Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. To taho. In ka zo kana kaɗan haka.
Ka dafa bishiyan.
Yawwa.
Ni ba zan
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ku danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasin mu insha Allah yanda za mu yi darasi ne akan, kamar yadda kuka sani, darasi ne akan siddabaru. To tun da farko na nuna muku wani siddabaru, mutum ya zo ya hau kan bishiya, sai kuma wani daga baya sai zo ya daki bishiyar, sai mutum ya faɗo a hannunsa. To wannan siddabarin za ku ga yadda ake yin sa. Da fatan kun ga yadda in ya ɗaukan kuma kun yi ɗaukan naku. To abin da ake buƙata a wannan aiki na yau, application na shine KineMaster, wanda na riga da na faɗa muku tun farko ku neme shi. To a darasukan da suka gabata na baya na riga na kawo link ɗinsa, ina fatan kuma kowa ya ɗauko shi. To bayan ka mallaki KineMaster kuma already ka riga da ka yi ɗaukan naka da za ka yi, sai mu je mu shiga mu duba application na mai suna KineMaster, mu shige shi. Gashi kamar haka. Yawwa, to da zarar mun shiga application ɗin zai buɗe mana kamar nan. To zai mu jira shi kamar haka. Bayan ya buɗe nan, sai mu shiga wannan wajen plus ɗin, sai mu shiga wannan na farkon. Bayan mun shiga wannan na farkon, sai mu ɗan jira ya buɗe. To yanzu gashi nan ya buɗe. So yanzu sai mu je mu ɗauko bidiyon da muka ɗauka ɗin. To sai mu shiga media domin mu ɗauko ainihin bidiyon da muka ɗauka. To idan mun shiga media, sai mu je folder da muka yi save na bidiyon da muka yi ɗaukan nan kenan. Wannan bidiyon, to za mu shige shi. Wannan shine bidiyon, gashi kamar haka. Yawwa, so yanzu mun ɗauko bidiyon, gashi nan, wannan shine farkon bidiyon. To sai mu taɓa kansa, sai mu taɓa alamar speaker nan domin mu rage, mu kashe mar sound da yake jikinsa. Mun riga da mun nuna muku tun farko yanda yake. To sai mu yi playing ɗinsa mu gani. To za mu yi playing ɗinsa ne. Shi wancan ya zo ya hau bishiya, shi kuma wannan sai ya zo ya ɗan daki bishiyar haka. To kamar haka dai, gashi nan ya ɗan daki bishiyar haka. Yawwa, yana haka, sai kuma sai ya haka da hannunsa, gashi nan kamar haka. Yawwa, to in ya zo kamar nan, sai mu taɓa wannan alamar, mu taɓa kan bidiyon, sai mu taɓa wannan hoton almakashin. In mun taɓa hoton almakashin nan, sai mu taɓa inda aka rubuta split at playhead, sai mu taɓa shi kamar haka. Yawwa, so sai mu ɗan sake ɗan tahowa wannan bidiyo na baya kenan, nan gurbin, mu ɗan sake play ɗinsa kamar haka. Ɗaukan ya ɗan yi tsayi, to sai mu ɗan rage shi daga kamar nan haka, mu ɗan yanke shi, mu taɓa shi, mu taɓa kan almakashin, sai mu yanke shi kamar haka. Yawwa, yanzu idan muka yi play ɗinsa, gashi nan kamar haka, kun ga yayi haka, yana ɗan dariya, yana ɗan nunnuna hannunsa kenan. To sai mu taɓa wannan wanda muka ɗan yanke na gaban, wanda muka ware shi daban kenan. Na gaba in mun taɓa, sai mu taɓa wannan alama ta nan gurbin kamar haka. Bayan mun taɓa, to yanzu sai mu yi zooming ɗin shi hoton kenan, ko in ce bidiyon kamar haka, mun yi zooming ɗinsa. Yawwa, so sai mu taɓa wannan plus ɗin ta nan haka domin mu ɗan tsayar da shi. So yanzu sai mu gwada playing ɗinsa mu gani abin da zai yi. Mu ga. Yawwa, gashi nan yanzu. To mu ɗan ƙara playing ɗinsa mu ga. In son samu ne. Yawwa, to haka yayi. Haka yayi. To yanzu sai mu ɗan dawo farkon wannan bidiyo, ita wannan bidiyon kenan, wannan wanda muka ɗan yi zooming ɗin nata. Sai mun dawo, sai mu shiga layer nan gurbin kenan.
In mun shiga layer ya buɗe, sai mu shiga media. To domin shiga media, to sai mu je mu ɗauko wannan ɗaukan da muka yi, wannan ɗaukan wannan na gun koren yadin nan, wannan kenan. Dama mun nuna muku tun farko, bayan sai ma ne kun yi wannan ɗaukan kenan, kun samu koren waje. Domin a bidiyo na baya da suka gabata akwai bidiyon da muka nuna yadda ake canza background na bidiyo. To shi ne ku yi amfani da koren waje, shi ne zai baku damar cirewa background ku kai shi inda kuke so. To yanzu mun ɗauko bidiyon kamar haka, sai mu duba daga nan ƙasa inda aka rubuta cropping, sai mu shiga, sai mu enable ɗinsa. Mun enable ɗinsa, to sai mu ɗan rage shi haka, mu ɗan fitar wannan baƙin, domin idan iya baƙin ne ba zai fita ba, ba zai koren baƙin ba zai fita ba, sai dai iya koren dole. To yanzu kamar haka mun cire, mun ɗan yi cropping ɗinsa, sai mu taɓa wannan good ɗin. Yanzu kun ga gashi mun cire wannan baƙin. To sai mu sake taɓa kan bidiyo ita wannan bidiyon kenan, sai mu duba daga nan akwai inda aka rubuta chroma key, sai mu shiga. Amma mun shiga, sai mu enable ɗinsa. So da mun enable ɗinsa, kun ga koren ya fita. To wannan alamun na nan sai mu ɗan daidaita domin koren ya ɗan ya yi mutumin kada ya ɗan yi kore haka. Yawwa, so kamar haka ma yayi, gashi nan. So yanzu sai mu ɗan dawo baya, sai mu taɓa shi wannan bidiyo, wannan na koren mutumin kenan. To gaskiya sai mu ɗan rage shi saboda ba daga ɗan nan za a yi ɗaukan ba, daga kamar inda ya ɗan yi tsallen nan, daga kamar nan za ka ɗan wannan, saboda haka sai ka ɗan rage shi kaɗan. Yawwa, amma kai in za ku ya danganta da yadda ka yi ɗaukan naka. Ni kun ga daga nan na yi ya ɗan yi tsugunno haka. Yawwa, to haka ma kawai ya yi, mu ɗan dai rage kaɗan. Yawwa, to kamar haka mu ɗan taɓa shi, sai mu taɓa almakashin nan, sai mu rage shi. To yanzu mun ɗan rage shi, sai mu ɗan danne shi, mu ɗan matso da shi gun da yake. Yawwa, haka. To sai mu taɓa shi, idan mun taɓa shi sai mu ɗan ja shi sama bidiyon, amma mu ɗan rage shi fa haka, kamar haka kenan. Sai mu ɗan ja shi nan sama ya ɗan ɓace. Yawwa, kamar haka, daidai inda za ka ɗan samu damar janyo shi. Yawwa, kamar haka. Saitin kuma hannun ɗan ƙara rage shi dai, mu ɗan ja shi da hannunmu, za mu ɗan ja shi saita shi saitin hannun, sai mu ɗan rage shi kuma. Yawwa, kamar haka. To yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa wannan key ɗin, ga wani key a nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Yawwa, bayan mun taɓa shi sai mu ɗan ja bidiyon. Da mun ja bidiyon, to ga wata alama nan daga ɗan gefen nan, kun ganta ta fito mai ɗan plus ɗin nan. Yawwa, in mun ɗan taɓa key, mu ɗan ja bidiyon, ga wannan alamar ta wannan zero da ɗan plus a kanta inda aka rubuta animation ɗin, sai mu taɓa. To da mun taɓa yanzu sai mu janyo bidiyon da ɗan sauri haka, ɗan daidaita shi akan hannun nasa, amma da sauri. In ba mu janyo shi da sauri ba, ba zai taho a guje ba. Yawwa, to kamar haka. To yanzu da za mu gwada playing ɗinsa, za mu ga alamun ya taho daga saman nan. Shi amfanin wannan key ne zai sa abin da ka yi ya motsa. To yanzu bari mu ɗan gwada playing ɗinsa. Kun ga saukowar tasa, amma ba ta yi sauri sosai ba. So da haka za mu sake mu taɓa kan bidiyon, mu taɓa wannan key ɗin. Mun taɓa shi, to in mun taɓa key ɗin haka, sai mu ɗan ja bidiyon kaɗan, sai mu taɓa wannan key, wannan alamar key, sai mu janyo bidiyon haka. Gashi nan ya hau kan hannunsa. Mu ɗan ƙara zooming ɗinsa baya, sai mu ɗan sake ƙasa da shi, sai mu ɗan sake jan bidiyon kamar haka, sai mu sake taɓa wannan, shi ma sai mu ƙara daidaita shi. Ba a so dai ya fita daga jikin hannun nasa. A baya mun yi darasin wannan key ɗin, wannan irin wannan darasussuka. Ina hau hannun, sai mu ƙara ja haka shi ma, sai mu ƙara taɓa wannan gun, shi ma dai mu ɗan sake matsar da shi. Yana ɗan hawa kar hannun nasa saboda kar a gane a ce ai wannan ba hannunsa ya hau ba, shi yasa. Sannan sai mu sake matsarwa haka, sai mu sake taɓa key ɗin, amma dai sai mu sake matsarwa haka, sai mu sake taɓa nan ɗin. Gashi nan dai mun zo har ƙarshe. Gashi nan. Mun taɓa key ɗin, to sai mu ɗan sake ja ya ɗan hau saitin hannun nasa dai, kada ya ce ba hannunsa yake ba. Yawwa, to yanzu mun gama.
Yanzu ko da za mu yi play ɗinsa, to za mu ga ya iyo. Yawwa, to bari mu gwada play. Yawwa, sai mu yi play ɗinsa mu ga. Yawwa, ga nan ya faɗo. Nan daga sama zai faɗo. Ga ya faɗo kan hannunsa. To ga nan yanzu wannan shine yanda za ku haɗa wannan bidiyon. To yanzu sai mu yi saving ɗin, sai mu yi back domin yin saving. In mun yi back, to ga ainihin bidiyon nan, sai mu taɓa kansa. In mun taɓa, sai mu shiga wannan alamar kamar ta sharing ɗin nan, sai mu taɓa kamar haka. Bari mu taɓa ta. Yawwa, mun taɓa. To yanzu gashi nan, nan sai mu zaɓi daidai size ɗin da muke so bidiyon ya kasance. In 3GP ne, in mun riga da mun yi bayanin waɗannan abubuwa tun a baya. Yanzu mu bar shi a 5 megabyte ɗin. To sai mu danna export, sai mu yi exporting ɗinsa. Yanzu gashi muna yin exporting ɗinsa. Wannan gun ya gama cikewa, to mun gama exporting ɗinsa. Kamar dai yadda muka riga muka nuna muku a baya kenan. Ga nan yanzu na exporting, za mu jira shi har sai ya gama exporting. Gashi nan yana yi. To bari kawai mu jira ya gama. Na yi ƙoƙarin tsayar da bidiyon ya ƙi tsayawa. Amma bari mu ga. Yawwa, yanzu gashi ya gama exporting, saboda haka shikenan sai mu je mu duba mu ga irin yadda muka yi bidiyon tamu. Za mu je gallery mu duba mu ga bidiyon da muka yi. Yawwa, gashi. Kun ga? Gashi nan. To ina fatan kun ga yadda aka yi kuma kun fahimci yadda muka yi wannan siddabarin. Da fatan kun ji daɗin wannan siddabarin, kuma ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a koda yaushe. Mun gode. Ƙarshen wannan darasi kenan. Kada ku manta ku subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma ku yi sharing domin wasu su amfana. Mun gode.